Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Bello Galadanci. Ga takaitattun labaran Afirka. Iyalan ɗan jaridar ƙasar Gini Sharif Diallo, wanda ya ɓace tun 23 ga watan Yuni, sun yi tattaki suna buƙatar gwamnati ta yi wani abu a kai. Ƙasar Kamar ta mayar da 'yan Najeriya marasa takardu sama 2,000 ƙasarsu a matsayin sabbin matakan yaƙi da Boko Haram. A ƙasar Habasha, masu gudun fanfalaki sun mayar da martani bisa zargin amfani da ƙwayoyi da ake yi a wasansu. An buɗe wani gidan ajiye littattafai domin zane-zanen kwaikwayo a birnin Dakar da ke Senegal domin ƙarfafa matasa gwiwa. A ƙarshe, an fara sarrafa man fetur daga shukoki a Najeriya. Takaitattun labaran Afirka kenan na wannan lokaci, sai kun ƙara kamo mu. Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Bello Galadanci. Ga takaitattun labaran duniya. An tabbatar cewa baraguzan jirgin sama da aka samu a tsibirin Reunion na jirgin Malaysia ne mai lambar tafiya MH370. Jami'ai a Isra'ila sun tabbatar cewa wata fashewa a zirin Gaza ta kashe akalla Falastinawa huɗu ragowar nakiyoyi ne daga yaƙin shekarar ta gabata. Ƙungiyar agajin Doctors Without Borders ta kira tarayyar Turai akan ta tanadin sabbin ƙudurori da su tabbatar da lafiyar 'yan gudun hijira a tekun Mediterranean bayan haɗarin da ya kashe akalla mutane 25. Wata ƙungiyar matan Australia tana ƙasar Turkiya inda take yin biki na musamman domin tuna da sojojin Australia da suka taka rawa a yaƙin duniya na ɗaya. A ƙarshe, jami'ai a Syria na kyautata zaton za a fara ayyukan gyaran ginin tarihi da ke Krak des Chevaliers da ke birnin Homs kuma a gama a shekara mai zuwa. Takaitattun labaran duniya kenan, sai an jima.